Hukumarmu, ministarkinmu ta justice da duka sauran magistrat da duka sauran cour na ƙasanta suna iya tabbatar da su kamo wasu manya wanda sun san sun ci kuɗin ƙasa, su ɗora musu wannan hukuncin na cewa an tuhume ka da ka ci kuɗin ƙasa, kuma a sabon code pénal, a sabon kundin tafiya namu na Niger, hukuncin kisa ne za a ma, ko ka maido kuɗin nan ko a je a kashe ka. Akwai yau a hukumar mu ta Niger wani babba wanda zai iya tabbatar da cewa an yi aiki da wannan sabon kundin? Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Sabon kundin hukuncin mujirmanci a Niger, akwai wata doka wanda idan ka ci kuɗin ƙasa za a ma hukuncin kisa. Da kuma wata baiwa Allah wanda a magana Hausa suka ce baki ke yanka wuya. Wata baiwa Allah ta je ta rihe kanta shekara 2 a cikin gidan kaso. ‘Yan uwa, kowa ya iya bakin shi, ba da labari ko faɗin idan wani abu ya faru a cikin ƙasarmu Nijar, ko a cikin Nijar kake ko a waje, ka iya bakinka. Ka san cewa in zaka ba da labari, ka tabbatar da cewa labari ne na gaske 100%, ka yi bincike ka sani, kuma zaka ɗauki responsibility abu nan idan an tambaye ka. Ka san kuma da cewa abun da zaka yaɗa ko a réseaux sociaux ko a group na WhatsApp ko group na famille ne, ka iya bakinka, kar ka yaɗa wani abu da zai tada tarzoma a cikin ƙasarmu Nijar, tun da yanzu kam an tsananta wurin wannan fannin. Akwai wata baiwa Allah wanda audiyon ta yawancin mu mun saurare shi, da ta ce ita infirmière ce, ma'aikaciyar likita ce a Hôpital National ta Niamey. Ta ce suna zamne wasu mutane suka zo musu da 'yan sakunan su, wai ashe 'yan ta'adda ne. A lokacin suka ɗan yi tiretan su suna nan zamne, ta ce daga bakinta ita ta ce wannan baiwa Allah sojawa suka zo suka ɗauki da wa'innan mutanen suka tai da su, wanda daman ana neman su ne, ana bibiyan su, ana neman yadda za a kama su. Ta ce aka tahi da su, ita ta gani da idanta cikin jakansu da bindigogi. Wannan labarin na Hôpital National da ya hito wasu 'yan watanni da suka wuce, wannan baiwa Allah ashe ƙarya ne ta yi. To da gaske ne, ina ga ma'aikaciya ce a hospital kin, amma labarin da ta ba da ƙarya ne, ko taso ne ko kawai neman iya ba da labari ne. Yanzu ta ja ma kanta, an mata hukuncin shekara 2 a cikin gidan kaso da taron miliyan 2 na sefa. Kenan 'yan uwa, mu san yadda muka yi muka iya bakin mu, kuma koma babu kaso, ƙasar mu Nijar yanzu ba mu buƙatan wasu labaru wanda za su riƙa tada hankalin mutane. Kuma muke ƙara maimaitawa na cewa idan zaka yaɗa labari, ka yaɗa labari wanda ka san da cewa tabbaci ne, gaskiya ne, kuma ba tare da ka yaɗa labarin da zai tada tarzoma a cikin ƙasa ba. Sai mu tayi ga code pénal, kundi na hukuncin wasu mujirmanci da za a riƙa yi a cikin ƙasa. Code pénal ne wanda idan ya fara aiki, sabuwar tahiya zai zamanto cewa gaskiya akwai tsanani. Cikin sabon code pénal aka ce musamman ma wurin wasa da kuɗin ƙasa. A wannan kundin na hukunta duka wanda suke irin wannan mujirmancin, a ciki kundin ya ce wanda ya ci miliyar 1 na sefa hukuncin kisa ne, ko ya maido da wannan miliyar 1 na sefa, ya maido ma ƙasa haƙƙinta, ko kuma kawai kashe shi ne za a yi idan juji ya tabbatar da cewa tuhuman da aka mai haka nan ne, ya ci kuɗin ƙasa. A cikin code pénal kinmu na Niger akwai abu wanda 'yan siyasa kullum suke wasa da shi, shi yasa kuke gani in mutum ya ci miliyarukan kuɗi ba shi da matsala ya shiga gidan kaso, tun da ya san idan ya yi wani ɗan lokaci yana hitawa kuma ya je ya ci gaba da cin kuɗin da ya sata. A cikin tafiyar mu ta Niger, wata 18 ne ake kama mutum wanda aka tuhume shi da wannan abun, a aje shi a gidan kaso ana binciken shi. Bayan wannan wata, a ƙa'idar Niger sakin shi ake, koma da cewa za a riƙa bibiyan halin shi, za a riƙa bibiyan ƙadiyan shi ko bai maido kuɗin ba. To a sabon kundin tafiyar Niger zai zamanto cewa wannan wata 18 kin sun faɗi. Idan aka kama ka da ka ci kuɗin ƙasa, za a rufe ka ne har abada, babu zancen wai wata 18 abokan ke je ce a hiddo ka, wannan babu shi, sai an ci gaba da binciken ka. Idan ka ci miliyan 200, tunda zan mu ce ai ba kowa ba ne yake da chance ya ci miliyar 1. To idan ka ci miliyan 200 a gidan kaso, hukuncin talala ne, ba hukuncin 5 ba, ba hukuncin 10 ba, ba hukuncin 20 ba, zaka shiga cikin gidan kaso ne har abada, har rayuwanka ta ƙare. Ga wanda kullum in suna cikin gidan kaso sai mu ji cewa ai an hiddo wani ɓarawon ƙasa wai saboda yana da matsalan lafiya, kuma haka ne kullum abokansu suke wasa da wani abun awa ne yana da matsalar lafiya, dole a hiddo shi. Wasu har ma hidda su ake ƙasashen waje wai da sababin ba su da lafiya. To shi ma wannan abu yanzu ya daina, sai ka sa makudan kuɗi ko ka maido kuɗin da ka sata in kana so a hidda ka don baka da lafiya. Tsanani ne aka sa wanda idan an yi aiki, Nijar kinmu kullum shari'a ce matsalar mu. Idan da gaske aka yi aiki da wannan sabon kundin na shari'a a Nijar, wallahi babu wanda zai saci mana dala 100 ko jika 10, ina ma miliyan 1, miliyan 100, ina ma miliyar 1. Ga wanda yanzu akwai dosiyan su a ajiye, kuma su mahukuntan sun san da cewa wa'innan mutanen sun ci miliyarrukan kuɗi. Kenan kamar akwai wanda in hukuncin kisa za a musu, sai an musu hukuncin kisa sau biyar ko sau 10 ko sau 30, a kashe su a tado su, a kashe su a tado su. Wa'innan mutanen hukumar Nijar ta san da su, ya ne za a yi da su? Akwai wanda sun ɓata kuɗin ƙasan fiye ma da yanda ake tsammani. Wa'innan mutanen ya ne za a yi da su? Mu dai 'yan Nijar muna tare kullum da hukuma idan aka ɗauki doka, musamman ma doka mai kare haƙƙin ƙasa, mai kare 'yan ƙasa. Kuma muke fata a nan shine babban matsalan hukumarmu, ministarkinmu ta justice da duka sauran magistrat da duka sauran cour na ƙasanta suna iya tabbatar da su kamo wasu manya wanda sun san sun ci kuɗin ƙasa, su ɗora musu wannan hukuncin na cewa an tuhume ka da ka ci kuɗin ƙasa, kuma a sabon code penal, a sabon kundin tafiya namu na Nijar, hukuncin kisa ne za a ma, ko ka maido kuɗin nan ko a je a kashe ka. Akwai yau a hukumar mu ta Nijar wani babba wanda zai iya tabbatar da cewa an yi aiki da wannan sabon kundin? Shine muke fata. Tunda idan a da gaske aka ajiye wannan kundin aka yi aiki da shi, duka wannan ɓace-ɓacen talauci, rashin aikin matasa, ɓacewar lafiya, babu wasu likitoci ko kayan aiki na kirki, hanyoyi ga su nan sai a ba mutum kuɗi ya je hanyoyi bai yi da kyau ba, bunƙasa arziki. Idan aka yi adalci, aka yi aiki da wannan shari'an, to wallahi kuɗinmu zai zamanto cewa an sa su a inda ya kamata. Fatan da muke, idan an fara aiki da wannan takardan ta hau kowa, babu exception, ko shugaban ƙasa ne ko almajirin ƙauyenmu ne, in dai ya yi wannan handaman, in dai ya yi wannan laifin, a ɗora mashi doka, doka ta yi ma kowa aiki. Shine muke fata a ƙasarmu Nijar. Allah ya ƙara kawo ci gaba da adalci, musamman ma adalci shine babban abun da ya ɓata mana tafiyar mu ta Nijar yau, rashin isassun adalci a cikin ƙasa, a cikin shari'a. To muke fatan insha Allah adalci ya tabbata don tafiyar mu ta gyaru, tunda idan 'yan ƙasa sun gani an yi adalci, dole ne su ƙara kamawa, su ƙara jin ƙarfin tallafa ma hukuma don mu ci gaba da ƙasar mu insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.